A gida yake, ba talla yake ɗauka ba, an nuna shi a duniya, zai a ɗauki lambar wayarsa, zai yi ciniki. Haka ne, zai taimaka wa 'ya'yansa, zai taimaka wa wasu, zai taimaka wa dangin mijinsa, sannan zai taimaka wa kansa. To saboda haka uwa ta gari ya zama ta kasance ita ce tauraruwar ɗanta. Gudunmawar da nake bayarwa mata, ku dinga yin haƙuri da yadda aka kasance saboda yadda rayuwa ta canja. Ina da maza da mata sun kai mutum 30.
Duk suna ƙarƙashin?
Suna ƙarƙashi na, wayansu sun kai kuɗin aure, wasu suna gini, wasu kuma sun yi aure.
To malama, yanzu kamar yadda muke ganin wannan magunguna, kamar na meye da na meye a ciki?
Ka san mata suna so su ga sun mallaki mazajensu. Ka gane? Wai su dinga ɗauko kuɗi suna ba su, su ne musu alkhairi. Kuma mata ba sa son irin faɗa, suna so mazan su dinga son su. To duk akan haka na yi.
Irin wannan magunguna.
Akwai na lalata sihiri, akwai na zaman lafiya. Na zaman lafiya ma yafi kowanne. Akwai
Malama, kamar yadda kika ce sihiri.
Kowane irin sihiri. Bijaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ne maganinsa, kuma an zo an karɓa. Mutane ba za a iya kera su a duniya ba wayanda suka karɓa. Sannan akwai na sanyi. Sanyin iri-iri ne, akwai na sakaci, akwai wanda za a ɗauka a bodin, akwai wanda za a tsuguna a ɗauka, akwai kuma sanyi na halitta. To shi wannan maganin sanyin ma mun yi maganinsa da yawa yanzu. Maza su zo su karɓa, mata su zo su karɓa, da na basir, da wanda in mace tana yawan haihuwa tana samun buɗewa, to shi ma akwai shi, ya maka magani. Sannan gashi turare, gashi magani. Mazaje suna zuwa su karɓo wa matansu, matan su zo su karɓa, a zauna lafiya. Akwai wanda in ba su da miji sun shekara 40, 50 suka zo su karɓa, bijaye Annabi alaihi salatu wassalam, ba za su shekara ba ko wata 5, wata ma a ran da ta fara Allah zai mata, za ta samu mijinta zo. Akwai na kasuwanci, wanda in kasuwanci ya lalace, to in mutum ya zo ya karɓa sai Allah ya taimake shi. Maganin cututtuka na aljanu a yanzu idan mutum aka zo da shi gagarumi aka yi masa, aka zuba kawai turaren ma ba a ce masa komai ba, aka shigo da shi, bijaye Annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ya ba da gudunmawa ya rabu da shi har abada. Eh, da yawa mata suna mutuwa aure, ba san me yake kashe musu aure ba, amma idan suka zo suka karɓa sai ga an cewa shekarar ta 5, wata bata wata 3, wata kuma zai ga shekarar ta kaza. Duk daga lamarin Ubangiji ne da ya yassare mana muke yin sa insha Allah. Gashi nan shine na lalata sihirin nan, shine turare na na duniya, shine na farko, shine na farko wanda Allah ya yassare min. Ina zaune, saboda ni mace ce mai yawan karatun Alkur'ani. Ko misali in zani daga nan masallaci Isiyaka Rabi gidana zan tafi Kabuga, sai a ce kaza, zan ji an ce wani aya kaza in kika yi kaza za ta ba da kaza, sai in sauri in rubuta. Idan na zo zan haɗa, idan ne sai na yi wa 'ya'yana ne wa kaina, mun wata guda mun ga yadda waye, sai na ajiye. To da haka duk na fitar da turarurruka na. Mijina basarake ne, ɗan sarauta ne, ni kuma 'yar malami ce, kuma immigration ne, shekararsa 35 yana yi. Saboda haka ya san ni, na san shi, ya san abu ne ba na tsubbu ba, ya san Alkur'ani, ya san gidan da na fito, duk abin da na gaya masa ya san ba zan maƙarya ba. Kuma 'ya'yan mutum mata ne suka fi yawa, kuma yana so ya ga an ba da wannan gudunmawar, sai ya bani gudunmawa. Da yawa mata suna cewa suna mamaki a Najeriya Bahaushiya ta fito tana irin wannan, miji ba zai yadda ba. To ni mijina ya yadda da ni, shi yake bani gudunmawa. Kuma ina ta faɗe cewa shine darakta na, shine wanda ya taimaka min. Inda da taimakon Allah da taimakonsa, inda ba dan ya bani haɗin kai ba, ba zan je ma inda nake so na je ba, har ma in huce. In kana so kai wani abu ya burge duniya, to ka fara burge kanka da kanka, sai ka zo ka burge ma wani, shi wani bai sani ba. Yadda nake yi, yana ina zaune ma zai ce da ni, ko ina karatu zai rubuto takarda sai ya ajiye mun. Bayani ne yake so a cikin wannan karatun da nake na roƙi Allah, shi yana so a fitar da abu kaza, saboda yana jin mata suna kawo mun complain na kaza na kaza, sai kiga ya rubuta mun, sai ya ganye ya ce to ai addu'a, abin nan da ya rubuto Allah ya yarda da shi ayi. Yana ta bani gudunmawa, ya bani da dukiyarsa, yana ban gudunmawa, sannan kuma yana ƙarfafa ni cewar kai in sanyi duk abin da na ce zan yi to zan yi, tunda Allah ya taimake ni.
To, malama, kamar yadda muka sani, ƙungiyoyi da yawa sun zo miki na
Ga su nan kana gani.
Da yanayin yadda kike tafiyar da lamari, ana yabawa, ana zuwa ana baki To malama, wani irin guda nawa zaki iya gaya mana yanzu?
A award. Ga su nan wajen guda, wayansu ma ban fito da su ba, amma suna da yawa, guda uku dai ga su nan ka gani. Eh, suka bani gudunmawa. Eh, sannan akwai mutanen kirki wanda nake tare da su, malamai na ne. Ka san akwai wanda in kana tare da su, ni almajira ce, su kuma sun fi fice tuni a cikin harkar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai abin ya ban sha'awa. Ga su iyaye na, ga su yayye na, kullun sai su rungume ni, suna farin ciki. Bana ganin hassada a gurin iyayen gidana, malamai yan uwana mata wanda suka yi fice a duniya.
Eh, suna ƙara ƙarfafa mun, wannan abin da kike yi yana da kyau. Su ne iyayen gidana, suna ƙarfafa ni insha Allah.
To yanzu malama, kamar yadda mai sauraro ya sani, malama ta yi fice akan wani abu da take yi wanda a duk duniya ita ce na farko da ta fara yi. Musamman rubutu akan nono, kamar dai inda mu muka sani. Ba mamaki ba.
Shi rubutun nan, eh.
To amma yaya aka aiwa a ragaya aka
Rubutun ana yin sa a allo ne, sai a ɗauki nono sai a wanke. Shi kuma babana sai ce a'a, la yamassahu illa al-mudahharu. Ya ce ba za a dinga ɗaukar nono shi, amma a tasa fahimtar nono ake yi, a ɗau nonon, in an yi rubutun sai a ɗauki nonon a wanke rubutun. Sai ce ba zai yi wa Kur'ani haka ba, sai ya ƙirƙiri nasa, sai dai a yi rubutu akan nonon, a ɗora Kur'ani akan nonon kuma itas in zai wata nawa ba zai haɗe ba. Ana nan ana nan sai ke koya mun, shine ka gani kamar yanzu inda za a yi muku insha Allah. Ina zuba nonon, kana gani ko?
Kafin ki fara da yadda zaki zuba ɗin.
To. Gashi kana gani, shine nonon. Wannan kuma gashi ita ce tawada, ga tawada, sannan ga alƙalamin. Alƙalamin gashi yadda ake.
Malama, inda yake rubutun ya kike ji a ranki?
Ina jin daɗi, ai tun ina ƴar ƙarama na saba ina yin sa. Shine nake so ƴaƴana ma su dinga yi. To ka san su careless ne yara. Ko da yake suna karatu, akwai likitoci a cikinsu.
Yanzu malama, idan mai sauraro ya kalli wannan lamari, malama, me zai iya cewa ko kuma me za ki iya, wace kalma ki iya sa masa a baki dan ya
Shi wannan rubutu yana, shi dai wannan rubutu gashi dai da dai ana yin sa. Na gaya maka ana yin sa a wannan a allo sai a wanke. To shi kuma babana ne ya koya min wannan, ya ce a'a, ba a, sai dai in a yi akan nono, sai mutum ma ya sha a tsaftace. Shi wannan a tasa fahimtar kenan. Yawwa, ana yin sa akan farin jini ko akan kasuwanci ko akan mijinta ya dinga santa, ko kuma a yi shi akan ma har da na aljanu. Kowanne dai ana yin sa iri-iri ne.
Malama, idan mai sauraro ya gani ya ce yau yana so ya zo a mai irin wannan, a bashi irin wannan dafa'i, za a iya bashi?
Za a iya bashi, a gabansa ma ake musu. Ai suna yawan zuwa su karɓa, a gabansa ake musu. Eh, gashi. To in zai wata nawa wannan zai zauna a haka? Ba zai yi ba, ba zai lalace ba insha Allah.
Malama, a hakan kawai sha za a yi ko kuma wanke shi za a yi?
To haka za a yi, a juye shi a sha a tsaftace. Eh.
Yanzu malama, me aka rubuta kenan? Inda mai sauraro
To gashi nan dai an rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai kuma to yanzu za a iya faɗar sirri?
Iya karatu kawai.
Eh, to gashi nan dai an rubuta daga Alkur'ani ne. Zai bi hanya, ina nan a zaune a bayan masallacin Halifa Sheikh Isiyaka Rabi na Goron Dutse, layin malamai, gidan Malama Aisha. Duk wanda izo Goron Dutse bayan masallacin Halifa Sheikh Isiyaka Rabi na Goron Dutse, to insha Allah a nan zai same ni.
So malama, kamar inda kowa ya sani, za a iya samun malama a wasu lambobin waya ko kuma ya abin yake?
Za a iya samu.
To kamar ya ke?
080 65 94 60 31. Akwai 080 36 35 04 97. Saƙona shine duk wanda ya ji wannan, ya kalli wannan saƙon, wannan program ɗin nawa, to saƙona shine ya zo ya taimaka wa 'ya'yansa, maza kuma su zo su taimaka wa kansu. Sannan kuma ina gode wa jihar Kano da suka bani gudunmawa, ƙasa ta, cibiya ta, inda aka haife ni, da suke bani gudunmawa a koyaushe. Ina gode musu kuma ina musu fatan alkhairi da su da kwastomomi na duniya gaba ɗaya.